الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Litinin 7 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Yuni miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi. Alhamdulillah, Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami cikin waɗannan baitoci nasa masu albarka ya mana nuni dangane da munanan halaye na zuciya wadda ake so musulmi mumini sufi ya bar irin waɗannan munanan halaye, ya kama kyawawan halaye da ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji dai tun daga baiti na 58 yana cewa la ta takabbar ya akhi la tasuda wa la tura'i bal ila suda. Wato baiti na 57 da 8 kenan, ya ce girman kai, me yake kai girman kai? Cikin baiti na 59, wal kibri imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l ta'atin nashab ma'afiyatun turisu zillan khairu wa ta'atin turisu kibaran sharru. Waɗannan baitoci a cikin su Shehul Islam ya nuna mana wato yanda halara Allah da yanda ake son bawa ya zama na Allah. Lallai idan bawa yana da'awar wata ibada ko wani kusaci cewa ya fi kowa da wannan, to lallai hakan za ta hallaka shi. Sai ya zama wanda ya sabo yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron gamuwa da Allah, sai abin ya zama masa alhairi. To Shehul Islam ya gaya mana irin waɗannan abubuwa, kamar ka tambayi Shehul Islam, to yanzu shehu ina mafita? Shehul Islami sai ce falasa sakalusu min al'afati. Magana ta gaskiya, irin waɗannan munanan halaye ba yadda za a yi ka kuɓuta daga cikinsu illa bi shaykhin arifin tu'afi, sai da shehi masani, wanda tun farko da ma an ce wato waɗalin murabbiyan khadiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, murabbi cikakke mai sanin Allah kuma mai nasiha, jagora na gari. To jagora na gari ta hanyarsa ne zai ke nuna ma hanyar Allah, shehin da zai sadar da kai zuwa ga Allah da manzan Allah. Shi za ka nema, domin kowane abu Allah Tabaraka wa ta'ala yana ajiye masa dalili da tsani. To baiti da za mu tashi a yau shine baiti na 62, yake to faltumsikan bismil mashaqi idza aradta naila izzin shamikhi. Faltumsikan, lalle kai ruku kam kam, bi ismil mashayikh, da alƙawarin nan na shehannai, wato talqinin nan da izini, a cikin ake samun komai, talqini da izini. Izini, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala yake fadar, wato inna arsalnaka bil haqqi shahidan, mun turo ka da gaskiya mai shaida, wa mubashiran, mai bishara, wa naziran, mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, halin kasancewa ka mai kira zuwa ga Allah, amma fa bi iznihi, sai izinin Allah. Don aka gano cewar shi wannan lamari na izini, da izini, inda izini abu sai ga dandanan an ci nasara, an samu abin da ake nema. Kuma da izini ne aure ya bambanta da zaman zina, domin da mazinaci da mazinaciya sun je sun yi zina, abin da matar aure da mijin aure suke yi na jima'i da haɗuwa duk iri ɗaya ne. Bambancin su, wancan da izini aka yi, banki wannan bi izini ahlihinna, wato wancan da izini aka yi, wancan ko babu izini. Saboda haka wannan isamil mashayikh, wato alkawari da ake na shehannai, ba ana nufin cewa abin wai na shehannai ba ne, a'a, abin asalan na Allah ne, na manzan Allah ne, haka sharaɗin yake. Idza aratta naila izin shanaki, in dai kayi nufin samun wato buwaya, iz, wato buwayan na shaniki ta ƙololuwa, domin ita daman buwaya gagara izza asalinta ta Allah ce, walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Buwaya ta Allah ce, ta manzan Allah ce, kuma ta mu'minai ce. Saboda haka ya ce fal izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin, haka alqur'ani ya tabbata cikin suratul munafiqin. Mai sharhi ya ce wala yasulu alaiha sahibuha.
Lallai ma'abocin neman irin wannan izza tabbatacciya da albarka ba zai gamu da ita ba illa bi istifragil ja'i, sai ya cire jiji da kai a cikin zuciyarsa da neman yin riya da neman sum'a, ya tafi fil ikhlasi lillah, ya yi ikhlasi dan Allah Tabaraka wa ta'ala, walil wasa'idil musalati ilai, kuma sai ya mika zuciyarsa gaba ɗaya zuwa ga tsaneku, wato hanyoyi, sanadai, dalilai, su ne dai shahannai da suke cewa kawai ba sai ka kama kowa ba. To ai duk wanda ya ce ma ba sai ka kama kowa ba, to daga ranar shine kowanka kuma. Eh, daga ranar shi wannan da ka yarda da faɗin nasa, ko ka ƙi ko ka so, shine kowanka, domin ba Allah ka gani ba, ba kai ba kalimun lahi ba ne, ba ka isa ka ji ba. Yawwa, saboda haka lallai sai da miƙa kai ga ainihin tsaninnuka waɗanda suke sadarwa wato zuwa ga Allah, kuma tsanekun da za su nuna maka fifita san Allah, fifita san manzan Allah fiye da kowa, fiye da komai. Wato su daman aikinsu kenan, wanda zai zaburar da kai, himmarsa ta ɗaukaka ka, ta cicciɓa kai zuwa ga sallama wa Allah. Hakika a Sheikh Saidi Umar Futi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa a cikin littafin Zarimawa a cikin fasali na 13, a cikin sanar da wato al'umma cewa annahu la yasulu saliku annasik, mai shiga ta ibada, mai yin ibada ba zai sadu ila hadratin lahi, zuwa halara Allah ba, wa hadarati sifati, ko halarar sifofin Allah, bawa ba zai sadu da wannan ba, wa asma'ihi, ko ya sadu da halara ta sunayen Allah, walau jama'a ulumal awwalina, dan da a wasu da ilimi, ko da ku mutum ana ganin ya tattara ilimin mutanen farko da ƙarshe, to ce zai kai kansa halarar Allah da kansa sai da jagora. Sai da jagora, dan ka karanta takardu, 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 wasu takardun ma ɓadda kai za shi, domin wata takardar in ka karanta ta tanakudi za ta kawo akan wata ka karanta a baya. Yace to ko da mutum ya karanta, wato ya tattaro ulumul awwalina wasu hiba tsawaifan nasi, ya abokanci da yawa daga kunzuman mutane, ya yi bauta ibada nan ta sakalaini, ko da mutum da awa yake da ibada, ya yi bautar insuwar jinni gaba ɗaya, da awarsa ya kai wannan, illa ala ya dai ashabil izini, in dai saduwa da Allah ne na irfani, ai ma nuni ishara yanzu ka wasala, to sai da ma'abota izini. Yawwa, shi ko wannan irfani, wato bawa ya zama arifi, kafin zuwan Shekul Islami ma abu ne wanda ake ta shan wahalhalu, amma ana saduwa din, amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin izinin Allah da izinin manzon Allah da izini da ya alkawarin mutanen ƙarshen zamani za a samu faidi na kowane abu, Allah sai ya sauwaƙe abin a hannun sahibul faidati mai abin. Sawaitu wa sahaltu tariqa ila al-haqqi li kulli murid al-wasul al-haqqi bil haqqi. Ko yana cewa kafaitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akhiran fa asgaru atba'i bari'un min ash-shirki, ko fa asgar atba'i unila fana'a. Eh, akwai bari'un min ash-shirki din, akwai unila fana'a. Eh, wana wa'du wili man qad habbani kullu mahamain ila al-hadarat al-aliya walau kuntu ramisa. Wannan lamana ce, shine fiyu din, wato asalin abin da ake kira faiba, sauwaƙe sanin Allah, sallama wa Allah da manzan Allah. Bawa ya sallama wa Allah, ya san Allah cikin sunaye da siffofi da wato cikin sunaye da siffofi da wato halara ta Ubangiji. To saboda haka sai a hannun ma'abota izini alkhas. Fa aqulu billahi, ina cewa wato dakatar ga Allah ne, wa huwa al-hadi bi mannihi, Allah shine mai shiryawa ila da baiwarsa ila sawa'i tariqi, zuwa tsatsakin tafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya turo manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bil huda da shari'a wa dinil haqq da addinin gaskiya. Ya faɗa a cikin al'ara'is cewa inna Allah subhanahu, Allah Tabaraka wa ta'ala a sunnarsa, tunda Allah yana da sunna, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Akwai sunnar Allah, akwai sunnar Manzon Allah. Eh, to saboda haka a cikin sunnar Allah, wato an kace al'adar yanda lamarin Allah yake, yanda lamarin Allah yake a sunnarsa tun azaliya, sanna sunnatan, ya sunnata kansa sunna ta azaliya, Allah ya ji da ahadun sabilahu, ba wani mutum duk wayansa duk dabararsa, kamar yadda Shehu Islam ya ce falasta takhalusu min al-afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. Wannan ba magana Shehu radiyallahu ta'ala anhu bace ta gaban kansa, a'a, haka Allah ya sunnanta wa kansa, tunda daman muradin shehannai su wasalar da kai zuwa ga sanin Allah. To saboda haka Allah ne sunnanta wa kansa cewa Allah ya ji da ahadin sabilahu illa man yuqayyidu Allahu lahu ustazan, cewa dan adam ba zai sadu zuwa hanyar Allah ba sai ta hannun wanda Allah ya kaddara shine ustazinsa. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya so shiryar da kai ka san shi ka bi shi, sai ya sa ka gamu da wanda shine tsanin ka, shi zai nuna ma hanyar Allah din. Shine ila man yuqayyidu Allahu lahu ustazan arifan billah, wanda yake arifi masanin Allah. Shi jagora da aka ce ka zaba masanin Allah, dama an gaya ma cikin in ka gamu da ba haka ba, to wala Allah a cikin hanyar ka ta zabi ne ka zaɓi wanda wato bara gurgu ne, domin a kowane abu ana samun bara gurbi, amma dai ita dai wannan hanya asalinta a samu wanda yake masanin Allah, arifi mai nasiha, ba wanda duniya ce kawai a gaban sa ba, muradin sa ya sadar da kai da maulaka Allah ka kenan. Yace wa bi sirri dinihi, wanda zai zama arifin nan ga Allah, kuma wa bi sirri dinihi, da sirrin addinin Allah, wa rububiyyatihi, da sirrin rububiyya ta Allah. Sai ga kaman gurin mutum ɗin ka zo, amma tun da sallamawa kai, to Allah sai ya shiga cikin lamari. Shi abin da ake nema kawai ta sadiki, wanda ka yarda da shi, idan ka yarda sai Allah shiga cikin lamarinku, ba shi zai baka shari'a ba, Allah ne yake ba da shari'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo ni rahama mai shiryawa, amma ba ni da ikon shiryar da kowa, kamar yadda ya wakilta shedan Iblis mai hallakawa, amma shi ma shedan ba shi da ikon hallakar da kowa. Wato aikin hakikatan yana gurin Allah. To haka jagoran da aka ce ka nema, abin da ake nema ka saddaka, kai tasdiki, ka gaskata zuciya. Idan kai tasdiki, Allah sai shiga cikin lamarin, sai baka abin da kake nema. Shine abin da yake faɗa, ya ce wannan abin fatin fa da sirrin rububiyya ta Allah ne. Fa yadullahu, wannan jagora sai nusar da shi ala minhaj ubudiyyatihi, a bisa gwadaban nan na wato ya zama bawa na Allah tsantsa, ya zama ya yi masa tsari wa mi'raji da hauhawan nan na ruhinsa. Domin shi ɗan adam abu biyu ne a tare da shi, akwai jikin ɗan adam, akwai ruhin ɗan adam. Shi jikin ɗan adam an yi shi ne ta tsarin abincin rayuwa, ta tsirrai wanda suke fitowa a ƙasa da ganyayyaki da ruwa da wani abin da jiki zai ginu. Shi ɗan adam wannan ne ya kashi duniya. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa wa ɗan adam ruhi, shi kuma ran nan daga fadar Allah yake. To sai aka haɗa su. To wannan haɗa sun da aka yi, an haɗa gwagwagwa, an haɗa aiki, an haɗa gumu, wato cewar kai ruhi duk yanda za a yi idan ka zo duniyan nan, ka yi yanda duk za ka yi ka koma zuwa ga mahalicci Allah daga inda aka ɗauko ka, wato sama kenan. Shi ko jiki, jam'iyyar da ta kawo shi ko fatin da ya kawo shi, wato abubuwa ne na gero, dawa, shinkafa, alkama, ruwa, ganyayyaki da kayayyakin sha'awa, ko abin hawa tun daga jaki, doki, raƙumi, alfadari, tun daga babur, mota, keke da jirgin sama ko na ƙasa da makamancinsu. To kowa so yake yi wa jam'iyyarsa gudunmawa iya bakin ƙoƙarinsa. Shi ruhi buƙatarsa a komar da shi zuwa ga mahalicinsa ya sama. Shi ko jiki burinsa katifa, fulo, kujera, a kwanta a ji daɗin rayuwa, a ta lissafe lissafe. Shi ma nan yake ƙoƙari. Shi za ga kusan 75 na ɗan adam galibi ya fi kallon rayuwar duniya kawai. Ga wata mota can ta wuce, ga wata shadda can an kero ta mai kyau, ga wata waya can, ga wata kala can, shi ƙoƙarinsa kenan. Ko kuma gudunmawar da mutane suka bayar a lokacin ɗaurin auren mahaifinsa da mahaifiyarsa, wataƙila mota suka hau, wataƙila mai suka hau, sai ya ta ƙoƙari waɗannan abubuwa na ƙyale-ƙyalen rayuwa kawai shi jiki yake kalla, nafsu take kalla. Shi kuma ruhi so ake bai zama ya zabura ya koma zuwa ga fadar Allah wanda aka ɗauko shi. To shi sa ba za a kuɓuta ba, mutum ba zai ce ya sha ba sai ya koma zuwa ga Allah, ruhinsa ya koma ga Allah. Ya yi wannan nafsul mutma'inna kenan, A wancan mataki da muka biyo guda guda bakwai ɗin nan, mutmainna irji ila rabbiki, kaga ta koma zuwa ga Allah kenan, tunda ta zama mutmainna radiyatan mardiya ɗin nan. To saboda haka, ala ayi halin, kullum abin da ake so dan adam ya ba da ƙoƙari wajen himma a abincin ruhi, ya ba da himma wajen abincin ruhi, wanda ruhi zai rayu, yayi ƙarfi, ya wanzu. Menene abincin ruhi? Sallah, azumi, zakka, karatun alqur'ani, aikin haji, sadaka, subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah, wallahu akbar, astaghfirullah alazim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, ko hailala da sauransu, su ne abincin ruhi, wanda da ruhi ya gyaru sai ya sama, sai ai sama da shi, ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Amma idan ya zamana jiki kawai aka ba jiki iya a ci, a sha, a jima'i, a sha'awa kawai, shikenan sai ya lauke, shikenan jiki ya ja ruhi kenan. Amma idan ruhi ya ja jiki, to shikenan, irin waɗannan ko sun bar duniya, jikin aka binne, sai a saki ruhinsu kuma. To daga wannan sakin ruhin nan, ibadar da ta ci jiki aka saki ruhi, to a nan za a ce an ga ruhin mutum kaza, an ga wani, an ga wani, an ga wani. Wanda bai san wannan abin sai ce ya ma za a yi a haka, wanan da ya mutu an binne shi? A'a, ane ma magana ne na ruhi, saboda ya ci abincinsa, ya cika da ambatan Allah da zikirin Allah da ambatan manzan Allah da salatin manzan Allah da tasbihi da ayyukan ibada. To sai a sake shi, ba jikin za a saki ba, ruhin za a saki. Daman ku shi ruhi, ya sa'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Magana ce ta ruhi. To saboda haka shehin da zai sadar da kai ya raya ka da yawan abincin ruhi, yawaita salatin manzan Allah, yawaita salatin manzan Allah, musamman yawaita salatul fati ga wanda yake ahlu dariqati, tana da asararai da yawa. Yawaita salatul fati, yawaita istighfari, yawaita hailala a kowane lokaci, hidima ga cikin alqur'ani kowane lokaci. To wannan abubuwa idan ruhi ya gyaru, abin da aka yi dan Allah, to sai a saki ruhi kuma. Amma idan ruhi ya riga ya mutu tun a duniya, to ya riga ya mutu, shikenan kawai da an binne da shi da jikin kawai shikenan. Ko da dai ba a jikin jikin yake ba yanzu, shikenan dai shi ba zai wani tasiri ba, saboda mai shi bai raya shi ba. Wato abin da ruhi yake rayuwa da shi, waɗannan abubuwa da muka lissafa, shine wato shehin da zai wasalar da kai ya nuna maka ka koma ka zama bawan Allah tsantsa, ruhin ka ya sama. Wa yasrifu qalbahu, shehin da zai juya zuciyar muridin nasa ila mushahadati rububiyyatihi, zuwa ya shuhudi ga rububiyya ta Ubangiji. Wa yakunu huwa wasidatan bainahu wa bain Allah. Sai wannan shehi murabbi kamili kamil irfani imaman salihan ɗin nan ko, to sai ya zame masa shine wasida tsakaninsa da Ubangiji. Wasida kenan, ba ta akai shi yake ba da abin ba, a'a, shine wasida. Shi kuma manzon Allah ya ce adallu alal khairi kafa'ilihi, mai nunawa zuwa aikin alhairi to kamar mai aikin alhairi ne. Ashe akwai wasiɗa da nassin Allah da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Adallu, abin da kira adallu wanda ya nuna ma aiki shine adallu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan. Wa in kana al-fadlu bi yadillahi, malam ya ce ko da ku falalar asali a hannun wa take? A hannun Allah take. To amma sai an hada ka da wasiɗa, shine yuti mai yasha'u. Allah yakan ba da falalarsa ga wanda ya so bi gairi illatin, ba wani dalili wala sababin, kuma ba wani sababi. In Allah ya ga dama sai baka abin babu wani dalili, babu sababi. Sai dai Allah ya sanya sababi ga komai. Duk wanda yake ka bar kowa ka tafi gurin Allah, ya cuce ka, kowaye kuma komai ya karanta. Duk wanda yake ka saki kowa ka tafi annabi sak, shi ma ya cuce ka, domin komai akwai dalili, akwai hanya. In ka yadda shi da shi ma dai shine dalilinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan a cikin suratul Kahfi, tunda dama sura ce ta waliyai. Ya kawo labari da kissar wato Zulkarnaini ɗin nan, wanda aka bashi mulkin gabas da yamma, kudu da arewa, wanda aka bashi duniya. Sai Allah ya ce cewa cikin Alkur'ani, inna makkanna lahu fil ardi, mu muka tabbatar masa da matsayinsa a duniyan nan, wa atina min kulli shay'in sababa, sai muka bashi dalili, sababi a komai. Wato kowane abu sai da sababi. Yau da ya ishe ka a ƙasar mu ta Najeriya a rayuwa, masu neman aiki a yanzu sun kai inda suka kai kuma ba aikin. Kuma abin da ake so a biyo tun daga qualification, tun daga na primary har zuwa na digirin digirgir akwai, amma ayyukan saboda yawan al'umma ko kuma wata cuwa-cuwa na sama wanda suka yi ta yi da yawa, Yanzu dai kowa ya san ma'aikata masu neman aiki suna nan jibge neman aiki suke. Yanzu yanzu nan nake jin labari a kafafen yaɗa labarai, waɗanda za a ɗauka 'yan fawa ɗin nan fa mutum 400,000 kurin ake nema a Najeriya. Mutum 400,000, amma a cikin awa 48 mutum sama da miliyan sun nema aikin. Sama da mutum miliyan, wallahi yanzu nan suka faɗa a kafafen yaɗa labarai. Sama da mutum miliyan, kaga alal aƙalli 600,000 duk yanda za a yi ba za su samu ba. Ko kuma miliyan ɗin ne. Kuma wannan albashin ba da ake bayawa 'yan fawa 30,000 ne ko nawa ne ne? 30,000 ne. Kaga alal aƙalli mutum yana neman alfarmar a kullum ya samu ₦1,000. ₦1,000 sama da mutum miliyan. Wanda kowannen mu nan bai jahilta ba, ana neman a zama an yi salaha, an yi adalci a Najeriya, amma akwai hanya, akwai sababi. Yanzu a Najeriya ce wanda ya fi ka sababi, wanda ya fi ka hanya, wato ka samu hanya sai ya fi ka samun aiki. Wani ma yana kwance zai je samu aikin, yana kwance, to sababi ne wannan. To sai wani yazo ya ce ma a'a, a hanyar Allah kwat ita ba ta da sababi, to ƙarya kake. Hanyar Allah akwai sababi, sai da tsani. Tsanin mu na farko kololuwa wanda daga shi sai Allah shine manzon Allah. Sabilu salamin fi siratihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Shine ƙofar Allah, duk inda mutum ya shiga ko ma ta zai bi, in bai je wannan sababin bai cin kare da annabi ba, to wala a samu Allah ba. To nan kuma sai a yi kas, shi ma manzon Allah akwai wanda zai nuna ma yaya yake, ya yake, ya yake. Haka lamarin manzon Allah yake. To wannan hanyar sufanci hanya ce mai saukin ganewa ga mai imani, ga wanda ya ilimi dan Allah. Yawa, shine abin da yake gaya ma, wato da wato ko da dai falalan Allah ta Allah ce zai baka ba tare da dalili ba, amma sunansa ta sa akwai dalili. Eh, ja'alahu wasidatan lita'addub, an sanya wannan shehi ne murabbi, wato dan ladabi, ba wai dan baka kusa da Allah ba ne. Ina fata an fahimta. Shi malam ya ce a nan abin da yasa aka ce bin jagora ya sadar da kai da Allah dan ladabi ne, ba wai dan baka kusa da Allah ba. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da awata da ya Allah ya ce ko to wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Zaka ji wannan wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, amma wannan ladabi ne. Yo, waye fa manzan Allah kusa da Allah? Babu, ba wata halitta ta fi manzan Allah kusa da Allah. Amma sai Allah yake ga manzan Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Wa ake so manzan Allah ya saurara ya ji karatun sa? Jibrilu. Jibrilu ya fi manzan Allah kusa da Allah ne? A'a, dan a nuna mana ne. Wannan shine abin da masu ɗaukar hankalin mutane, ai ba wani sai ba sai wani ya baka ba, ba sai wani ya ma izini ba, kawai wani abu ne wanda kawai ana wahalar da mutane ana a'a. Duk wanda ya gaya maka kai da to wannan shine kuma wasu da taka. Shi ma wayo ya maka. Wayan a ne aka kori kare daga gindin ɗinya kenan. Yace ba dan wai kusaci ba, kusaci kana kusa da Allah. Wa sayyarahu shafi'an lil janayati, Allah sai ya sanya ma wannan shehin naka mai ceto ne, mai tsamar da kai ne daga laifuka, la sharikan fil hidayati, ba wai abokin tarayya ba ne a shiryawa da Allah yake, a'a, hasken dai alqur'ani ne, hasken manzon Allah ne na yin bayani da kuma fito da hujjoji. Shehu Tijani Allah ya kare yadda a gare shi ya faɗa, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da mu dan shi. Yace ilam ka sani annallaha subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala a cikin sabiki, wato iliminsa magabacin ilimin nan, a cikin zartar da mashi'an nan tasa, ya sanya annal madadal wasila ila khalqihi, wato shi madadi mai saduwa zuwa ga halittar Allah, min faida rahmatihi, daga kwaranyar rahaman nan tasa ta kwaranyo ga sayyidina rasulullah ainihin rahmatin rabbaniya, ya jari fi kulli asar. To tun daga sayyidina rasulullah ɗin nan in kai yo kasa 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 kasa, to ko a wani zamani sai ka samu wanda yake madadinsa madadi ne daga manzon Allah a kowane zamani, wanda a za ka yi zamani da siddiƙai, wanda idan ka gamu da su Allah sai ya yarda da kai, saboda madadin daga Allah ne, daga manzon Allah zuwa har wanda Allah zai haɗa ka da shi a zamaninka. Shine fi kulli asarin ma'al khasatul uliya, daga wato keɓantattu maɗaukaka, min khalqi, daga halittarsa, min annabi'ina, tun daga yake yin annabawa da manzanni, wasu siddiqin da siddiƙai.
Faman faraga ila ahali asarihil ahya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da shi yana da madadi daga Allah ɗin nan, wanda maganarsa za ta zaburar da kai zuwa ga Allah, aikinsa zai zaburar da kai ga Allah. To wanda ya tafi zuwa gare shi a lokacin da yake raye, min zawil khassatil ula, daga mabota daukakan nan keɓantacciya, wa sahibahum, ya abokance su, wa Qatada bihim, kuma ya koyi da su, wanda ya game da su ya koyi da su, wasta madda minhu, ya nemi madadi daga gare su, faza binil madadil fa'id min Allah. To wannan zaka ga ya rabauta da samun madadi kwaranye daga Allah. Abun ba nasu ba ne, abun na Allah ne. Sai abun na Allah ne. Shine zaka ga mabiya masoya sun sallama wa mai zamani. Eh, mai zamani, gausu zamani, sahibul asr, sahibul zamani kenan. Shine min Allah ta'ala, daga Allah ne. Wa man arada, wanda ya ce mu ba ruwan mu, ba wani mutum da za mu je mu sallamawa, kawai mutum ne irin ka, mai kwana irin ka, mai bacci irin ka, mai kaza mai kaza, saboda izgilanci ko kuma inkari. Wa man arada an ahli asarihi, wanda ya bijire ya ce ba ruwansa da wato gausu asarihi kenan ko ba ruwansa da mutanen wato na zamaninsa, mustaganiyan bi kalami man taqaddamahu, kawai zai ce ai da aka yi bayan Allah, ka san haka ake faɗa. Sai a samu munkiri maki sai ce ai da aka yi bayan Allah, duk ne yanzu duk ƙyale su, da aka yi kaza. To duk wanda ka ga yana faɗa haka, ko da annabin zamani ya zamani ba zai yarda da shi ba. Tunda a zamanin annabawan ma ai mun gani alqur'ani yana gaya mana ai da aka yi mutanen kirki, haka kafirai suke faɗa ai. Saboda haka abin da ake nema ta sadiqi gare ka, kar ka yarda da wanda zai yawo da hankalinka, wanda ya ce shi kawai ya wadata bi kalami man taqaddama min al-amwat, kawai waɗanda suka rasu kawai yake gani ai yanzu ba na Allah ba, wanda suke kama mutane zuwa su sada su da Allah. Har gobe har gaban abada a cikin al'umma manzon Allah ba za ta wofinta daga waɗanda suke kama hannun mutane suna sada su ga Allah ba. Wanda ya ce shi kawai sai waɗanda suka rasu zai dinga lissafawa, to biya alaihi bi ɗabi alhirmani, sai a buga stamfin rufewa, a ɗinke zuciyarsa, a ɗinke ta, a rufe ta rif. Wa kana misluhu, to misalin irin wannan fa kaman a arada annabiyin, kaman wanda ga annabin zamaninsa ne yake ai shi ba ruwansa dan aka yi annabawa. Eh, shine annabi zamani wata shari'i da shararar annabin zamaninsa shi ba ruwansa da ita. Shine kawai mustaganiyin bi shara'in nabiyyin allazina khalu qablahu. Shi ai yanzu, shi yanzu in mutum al'umma manzon Allah yake shi yanzu ba ruwansa da magana abin da Qur'ani yayi magana ko hadisan manzon Allah, a'a ai shi a taura zai ɗauko ta Annabi Musa tunda da ita ma daga Allah take, ko Zabura ko Injila ta annabawan da aka bayar. To wannan ai ya zama kafirin zamanin al'umma manzon Allah kenan. To haka wakilan annabawa, wakilan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajen shiryawa da sirrin Allah da izinin Allah suna nan ila kiyamati. Shi za a ga ake kiran wannan dariƙa dariƙar izini, dariƙatul izini, wato ta izini ce. Shine wato ya ce fa yuzalu alaihi bi tsabil kufri, ko in mutum shari'ar annabi ya ƙi ta wancan annabi magabaci yake so, to shi kenan ya zama kafiri. Wassalam, ya ce amince ya tabbata ga gare ku, wato ku huta lafiya. Shine mai sharhin yayi bayani akan wannan ainihin shi baiti. Kuma malamai suna ta buga misali, suna cewa shi ba misalin mutumin da yake ba ruwansa da wani wakili mai shiryarwa, ai da aka yi bayan Allah, ai yanzu duk babu bayan Allah. To misalin sa kamar mutumin da yake damuna bana ne, yake ba ruwansa da ruwan damuna bana, shi na bara yake so, shi yanda aka yi ruwan kwazari aka yi marka markar bara kawai ita yake so, ba ruwansa da bana. Ai na zai samu marka markar bara? Ai babu. Da abin da ya zo a zamaninka da shi kake aiki. Saboda haka Allah ya ba mu ikon sallama wa ahli zamanina, gausu zamanina, gausul asar, gausul zamani. Eh, Allah ya ba mu ikon sallama masa. Kuma daman dai ita wannan hanya, wato hanya ce wacce imani ne ke tafiyar da bawa da sairi, tun daga gamuwa da jagora na Allah, da wato gamuwa da jagora na Allah da a abokance shehin nan, arifin nan, adali mai nasiha, ko mai nasiha wanda ya san inda aka taho, yana sanin a inda ake, yana da tunanin inda za a ci. To ka sallama masa, shine buƙata, wanda ba duniya ce a gabansa ba. Shi jagoran ya zama ba duniya ce a gabansa ba, ba aljihunka kawai yake kalla ko motarka ko gidanka ko matsayinka ba, a'a.
Ko da yake idan fa kana da abin aljihun, kana da abin hidima, kai kuma sai ka hidima za ka samu albarka. Ita ce magana ta gaskiya, domin albarakatu tushtara, ita albarka sayanta ake. Albarka sayanta ake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin wannan a cikin Alƙur'ani. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Yana cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Kaman ana halara Allah ma tana nunawa da masu kuɗi take aiki. Eh, duk sanda zai ci a fita yaƙi sai ya ce wallazina jahadu bi amwalihim. A duba sai yaƙi na Alƙur'ani. Ba ma ya fita da ransa da lafiyarsa a ji masa rauni, wani ma ya wafati ya shahada a fagen yaƙi. Amma idan Allah ya tashi lissafi ba zai fara lissafin wanda aka kashe ba, ca zai wallazina jahadu bi amwalihim, sai ya fara kawo amwalu. Kaga dukiya tana da magana kenan. Sannan wa anfusihim, Allah Tabaraka wa ta'ala ka zaka je na faɗa. Wani gurin zaka je na ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi. Kai ga ku nan ba muna ganin ku, mun kira ku ciyar dan tafarkin addinin Allah. Wa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai wanda ya rowa. To yanzu magana dukiya ce take aiki. Haka a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an zo a cikin sahabbai kaga akwai masu ilimi, akwai masu tasdiki, akwai masu komai, amma wani lokaci sai ka ji Sayyidina Usman in ya bayar, ya bayar, ya bayar, sai ka ji manzo Allah ce kai Sayyidina Usman yau daga yau ka je kai abin da za ka ga da kai, ba abin da zai cuce ka. Me ya jawo? Dukiya. Saboda haka tsakanin muridi da shehi a cikin wannan halara, halara ce ta hidima da dukiya. Allah ya ba mu abin da za mu hidima.
Amin.
To mai shawar Islam ya faɗa cewa innal ladina khadamuni nalu muradahu sa'adatan wa malu, waɗanda suka yi min hidima sun samu buƙatar su, sun samu arziki. Shehu yake cewa sai na bar duniya wanda ya yi min hidima in ya mallaki abin da ya mallaka ya hidima a dalili na addinin Allah, sai ya gwammace ina ma ya ƙara. Sai Ibrahim ya faɗi wannan, kuma gashi mun ga waɗanda suka yi hidimar inda suka zama. Allah ya saka shi Malam Adamu Halifa. Shi Shehu Malam Adamu Halifa Halifa ne na Shehu Malam Hassan Gawuna. Na halarci karatun sa wani lokaci na ji yana cewa ban ga hadisin ba har yanzu. Yace wasu samari ne suke zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su biyu, ɗaya daga ciki kaga sahabbai ne kenan. Duk sanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ajiye hadiya mai kauri ga sayyidina Rasulullahi, ya ce hazi hadiyatun minni ilayka ya Rasulullah. Ɗaya kuma kankamo ne baya bayarwa. To shine manzo Allah yake roƙon Allah ya sanya masa waɗannan mutanen su zama duk ɗaya ne a cikin zuciya. Allah ya ce da manzo Allah a'a, duk wanda yake hidima ya fi wanda baya hidima. Wannan na ji ta da kunne na daga bakin Malam Adamu Halifa. Saboda haka hanyar mutanen Allah farko jagora ya zama dan Allah yake, ba kallon fifita wanda ya bashi da wanda bai bashi ba. Amma idan ya zama na kai ka mallaki abin da zaka yi hidima, matsayinka ba zai kai ga wanda yake hidima in baka yin hidima ba. Kun mallaki naira goma goma gaba ɗaya, wani yana da ƙoƙarin ya hidiman naira ɗaya, kai ba za ka yi ba. To matsayinka ba a gurin Allah ba ɗaya ba ne, kuma albarkarka da ta wancan ba za ta zama iri ɗaya ba. Saboda kaga wannan dajiya ce wanda da yawa a yanzu mu idan mun yi maganar hidimtawa dan Allah, wallahi ko kaɗan ba muna magana ga mutanen zawiya ba ne a yanzu. A'a, karatunmu yana shiga inda ba mu taɓa shiga ba kuma ba za mu shiga ba. Kuma al'umma suna gaya mana suna amfanuwa da karatun nan. To magana gaskiya, magana a cikin sufanci magana ce ta hidima. Duk mutumin da ya fi ka hidima ya fi ka albarka. Kuma idan kana da abin hidima, wallahi ka ki hidima, ka ji tsoron Allah kada ya buɗo ma hanyar da za ka hidimar da ba lada. Ta hidimta wa mutanen banza ko matan banza ko wani abu na banza wanda ba zai amfane ka ba. Da hidima ake kaiwa duk inda aka yi. Allah ba mu ikon yin hidima dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma ba daidai ba ne muridai su bar shehannan cikin wakari na rayuwa, cikin rashi, ciyarwar gidajensu da hidimarsu da wani abu. Kuma sheyinka ko muluniya ne, in kai hidima za ka samu albarka, ko muluniya ne. Kuma shi kuma jagora kada ya zama shi ma marowaci, kuma kada ya zama marowaci ko mai hasada ko mai kyashi ko mai taɗiya ga mabiyansa. Waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata a ce mu yi dajiya kafin mu shiga baitocin da za su zo, domin baitocin da za su zo a nan gaba kamar ka tambayi Shehu Islami ne tun da cewa ba zan kuɓuta ba sai na samu wato walasa ta khalasu min al-afati ila bi shay'in arifin tuwati. To wa zan nema?
Shine shehi a baiti na 63, adadin shekarun manzon Allah kenan. A baiti na 63 ya ce khairu shuyukhi dahri bil idlaqi Imamu na Tijani zul akhlaqi barzakhu kulli arifin wa usulahum wa yanbu wa huwa shamsu wa khairu kulli tariqi bil ijma'i tariquhu aidan bila nizai. To akan su za mu tashi. Lallai Allah ya ba mu abin hidima mai hidima da janibin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya raba mu da rowa, Allah ya raba mu da hassada, Allah ya raba mu da kyashi, Allah ya raba mu da duk wani abun da yake zuciya an haramta mata yin sa. Allah ya tsame wannan abin daga cikin zukatanmu dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu dakata a nan a cikin abubuwan da muka karanta, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka karanta daidai, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan alfarman Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Akwai lambar waya 070 36 23 27 21, wanda duk suka ji abin da ba su gane ba a dangane da abubuwan da ake faɗa na wannan karatu, musamman ya danganta ga sufanci ko duk musulmi ma in ya bi wannan karatu zai karu. Wanda duk ya ji abin da bai gane ba ya taba mu, sai mu ƙara masa bayani yadda al'amari yake. Kullum dai al'umma waɗanda suke bugowa ma dai kawai godiya suke yi a cikin abubuwan da ake karantawa. To mu ma duk abin da kuka ji ba daga gare mu ba ne, daga masu mu ne. Eh, ba daga gare mu ba ne, daga masu mu ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.